Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya rufa ma asiri, Allah ya taimake ka. Na ci an ce yanzu, Allah ya sa lafiya. Na ci an ce in amsa cira, Allah ya sa lafiya.
To, ɗan Iroro, mun daɗe muna neman ku amma shiru.
Allah ya taimaki sarki, ai aikinka muka tafi yi, aikinka muka sai yi, sabida ka san wannan karin namu, musamman mu ta muka kacin malintan nan, dole ce mun hata ta addu'a ta roƙon Allah, akan Allah ya baka sarautar nan. Mun ce aikinka, kuma aiki ya yi nasara ciki yadda Allah ta amincewa, jinta kawai ranar to muke a baka santa na sama sarki, mu tomi abin da muka ga dama.
To, ɗan Iroro, muna godiya, madalla da kula. Ah, dama abin da ya sa muka aika ku zo don mu tambaye ku ya gidan sarki yake.
Allah ya taimake ka, gidan sarki akwai matsalolin da kike faruwa. Duba ta cewa tun kafin a santa a sama sarki afuwa ta nake, amma nake gidan sarki. To yanzu babban matsalar da take faruwa a gidan sarki, Allah ya taimake ka, akwai mutanen da aka ebo, ake ƙoƙarin a hana mu cika gidan nan. Din da Allah ya taimake ka, shekaran jiya waccan, na ce akwai wani malami a can wani gari ya bani wa'yanci layoyi, na ce garin binnewa wata takajiya kuma ta kanni. Allah ya taimake ka, har gabana ya wadi.
To, ɗan Iroro, mu ba mu cika son a zo a yi ta mana irin wannan zancikan ba.
Allah ya rufa
In dai an aiwatar da aiki, ba sai an zo an gaya mana yadda aka yi ba.
An aiwatar kuma Allah ya taimake ka aiki ya yi, ciki yadda Allah ta amincewa. Amma Allah ya taimake ka, ina da kamar wata shawara. Tuta tefiyan kai ba ta shawara.
Ɗan Iroro, tun yanzu za a fara ba mu shawara?
Allah ya taimake ka, a fari ya wuce, cice kawo rabon wani. Allah ya taimake ka, da mu aka yi wahalar nan, muka to ba irin wahalar da ba mu saba. Allah ya taimake ka, tun ana ganin sarautar ma kamar bara ai ba. Ciki yadda Allah ta amincewa, Allah ya taimake ka, aka to aka sama sarauta. Ya kamata
A dakata ɗan Iroro, mun san inda aka dosa.
Allah ya rufa ma asiri.
Ana so a ce mana ana son sarauta.
Allah ya taimake ka, ai.
So ai, mu kanmu ba a tabbatar da mu ba, tun da har yanzu dai ba a kira mu an gaya mana ran da za a naɗa mana rawanin nan ba. To kuma sai a fara bijiro mana da buƙatu tun yanzu?
Allah ya taimake ka wannan ba.
Ɗan Iroro, a saurare mu.
To Allah ya rufa ma asiri, tuba nake.
A jira mu ga yadda hali zai kai ga naɗa mana rawani. Idan muka zauna a karaga sai a zo da buƙatun.
Allah ya taimake ka, ai damun ba ma wata buƙata ce mai yawa ba. Allah ya taimake ka, kawai don mori nake so a yi mun. Tun ta wancan ya kwana biyu, ni sai a yi mun. Tun ta Allah ya taimake ka, ta mu aka sha wahalan nan.
Ɗan Iroro. A dakata tukunna.
To Allah ya rufa.
A dakata tukunna.
Allah ya taimake ka. Ni sarautar nan bara a ba mu ta takin rai ba.
Ai, wato, akwai sauye-sauye da muke so za mu yi a gidan sarauta.
Allah ya rufa ma asiri.
Ai, da zarar mun karɓi Sandar sarauta?
Ai kamar an karfa ne, ni na ma yi mafarki mun karfa, Allah ya taimake ka.
Sai mu ga yadda za a yi, mu ga ko dai mu naɗa ku a limamin garin tunda an gaji malanta?
Allah ya taimake ka, limanci kuma ai ba a samun wani abu. Allah ya taimake ka, kani kaka.
To ai ɗan iroro, tun yanzu za a kuma nuna kwaɗayi a kan mulkin?
Allah ya taimake ka, tilatan fiki a duniya ake ramawa, a lahira ba a ramawa. Allah ya rufa ma a ciri, tuba nake.
To, aje za mu duba mu gani.
Allah ya taimake ka.
Za mu duba mu gani.
Ka kamar wata fakuwa ta cika baka ce gulma nake. Kamar ta zo gurinka, Allah ya taimake ka.
To, ai mata iso.
To cikin Allah ya taimake ka, Allah ya rufa ma asiri.
Ai mata iso.
Allah ya rufa ma asiri.
Wai, to, alhamdulillah, amma dai duk da dai tafiyar nan ta yi nisa, kai amma wancan inuwar za ta yi sanyi. Duk da dai jeji ne, bari in ɗanya da zango, in ya so, na yi sallah azhar sai in ƙarasa gaba. To amma Galadima ka zauna a jeji kai kaɗai. Ya Allah maganin kowa ne, kawai ka kama kiran sunansa mana. Haka yake. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب رحيم. وانتظر اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدني هذا صراط مستقيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله ka kare mu daga dukkanin sharri. Allah ka maida ni birnin da lafiya. To, koya turaki kuma dai duk da dai na barwa malam kai. Galadi mai kenan. Wallahi ka yadda ƙwallon mangwara ka huta da ƙuda. Tuni wannan jejin ma na wannan garin ma nake oho. Amma ba komai, ai tunda ina hangen hayaki na san insha Allah wancan garin na gaba ba shi da nisa. In ya so in naje ko kwana biyu sai na dan huta. Wannan tafiya shikenan sai ka ce wannan tafiya sai ka ce baya nake komawa, kamar garin nan ba zai kare ba. To Allah na gode ma, Allah gane gare ka, Allah ka maida ni birnin da lafiya.
Ya Kumbo, an aiko ana ta neman mu kuma har yanzu dai ba mu ji wani saƙo daga su 'yan majalisar masarautar batun da suka kama na holama.
Allah ya taimaki sarki, ni ma abin da yake ta damuna kenan. A ce tun da aka baka sarautar nan, babu wanda izo kuma yin wata magana, ni fa wannan laƙaƙin da suke fa ya fa fara isa ta fa, ban san me suke nufi ba. Ko kuwa kai me kake tunani a zuciyarka?
To, kin ga dai da yadda aka samu ita kanta wannan sarauta, to ba mu sani ba dai ko wata ƙumbiya-ƙumbiya ake yi tsakanin shi ɗan maja ko Ciroma. To ba mu dai san abin da yake faruwa ba dai har yanzu.
Ai ba wata ƙumbiya-ƙumbiya, me za su yi mana? Ka ga fa ko tun da aka ayyana ka a sarkin nan, ko ta halin ƙaƙa sai mun yi sarkin nan. Na menene sun kanka ne? Mu kuma sai da abin ya zo kanmu sannan su fara laƙaƙi, to abu ne wanda ba zai yiwu ba. Wannan abu dole sai an tabbatar da shi, ko yaƙi za a yi mu ƙwaci sarautar nan sai mun ƙwata.
Ya Kumbo, ba a kai ga maganar yaƙi ba. Muna ga dai ya kamata a ba abin a hankali saboda kin san mutanenmu na ɓagwarawa, kin san mutanenmu na ɓagwarawa suna ta murnar samun wannan sarauta da ta dawo hannunsu. To amma dai ba ma so mu gaya musu halin da ake ciki, idan kuma ta kama, ina ga Yakumbo za mu tura ɓagwarawan a zo mana da mutane.
Shi kenan, shi ne magana. Dan mu dai ba tsoron su muke ji ba, kuma ba fin ƙarfin mu suka ba, jama'a suka fi mu, babu abin da suka fi mu. Dama ƙarfin mulki ne kuma mulki ya da hannunmu. To na menene za a dinga mana kwana-kwana? An riga an ayyana ka a sarkin nan.
Amma shiru kake ji, babu wanda ya ƙara tasowa yi wata magana. To wallahi ba zai yiwu ba, ba fa za mu kwanta mi bacci ba, mun tsaya kallon ruwa kwaɗo ya mana ƙafa, tunda ba mu san ƙullaƙullar da suke ba.
Muna ga dai hakan za a yi, za mu jira mu gani me zai je ya zo. Idan an gayyace mu shikenan sai mu je, ba gayyace mu ba kuma mu za mu tura da holama a gaya mana halin da muke ciki, domin su al'ummar gari ana ta kawo gaisuwa, dangi-dangi ana ta zuwa, to amma dai har yanzu dai daga su ‘yan majalisar ba mu ji wani sakamako da zai kai mu ga an naɗa mana wannan rawani ba, ballantana mu kai ga shiga gidan sarkin.
Ai rawani an riga an naɗa shi. Gidan sarki ni na hango ka a cikin, na hango mu a cikin gidan sarki, rawani an riga an naɗa shi. Tunda dai Allah ya yi abin nan ya da hannunmu, to ban ga abin da zai kawar a ce wai ba za a naɗa ba. Ni fa Allah ya taimaki sarki, gani nake kana wani lakwalakwa da wannan al'amari. Ba fa al'amari ne wanda za a zauna fa ana jan kafa ba. Mutanen nan ba a san makircin da suke kullawa ba. Gara mu fito musu a mutum, mu nuna musu mu ma fa mu ɗin ne fa, zuri'ar bagwarawa ne, ba a san mu da tsoro ba tun asali dama.
To ya kumbo, banki ta taki ba, za mu duba mu gani.
To ni Allah ya taimaki sarki, kana ta faɗin Yakumba Yakumbo. Ina maganar Fulani, ni fa bana son Yakumban nan yanzu. Dan ni ko a gari yanzu na tsani a gilma in gilma a ce wai Yakumbo, sai in ji bambara kwai.
To ya kumbo, me ake so mu ce muku? Tunda ku ne ai Yakumban namu, ko ba haka ba ne?
A'a, Allah ya taimaki sarki. To kuma ni da nake fatan in shiga daga ciki, a kira ni Fulani mai daraja ta ɗaya, kuma ya za a yi ka dinga faɗar Yakumban nan, a tura Yakumban nan, wannan Yakumba tun zamanin da ne, amma a yanzu Fulani nake.
To shikenan Yakumba dai an dai tabbata dai matanmu dai suna da matsala, don kar a zo a yi ta cece kuce a gidan sarki, a san dai irin matakin dai da za a shigo da shi, za mu mai da ku Fulanin.
Kar ka ji komai, ni in dai buƙata ta ta biya babu wata matsala da za a samu, ba abin da idame ni da matarka. Zaman su daban, ni ma zamana daban. Kar ka damu, ni ba da wata matsala da su. Ni dai zan ƙarasa. Yanzu abin da ya rage mana ranar ba da sanda muke jira mu gani.
To, Fulani, din da dai ba a zama Fulanin ba, to Allah ya nuna mana.
To sarkin dawaki, kaga dai duk irin abubuwan da suke zuwa suke dawowa dai ko?
Ai na
Kaga muka yi maganan nan, na hau na sauka lokacin da aka yi wannan kiran. Ka taya ni muka dinga yi.
Ai ni gaba Kwarai da gaske.
Amma ka ga yadda mutanen nan suka zo, abin da nake gudu da wulakanci da ke murmurar da rashin adalcin da za a yi, wai suka ɗauko wai wani daga wajen masarautar birnin Dala. Duk da dai ya gada na bagwara, wai shi aka zo aka ɗauka aka ba wannan sarautar.
Ai wato iya cin amana an ci amana.
Allah ba zai bari ba.
Kuma ni ban taɓa zaton za su yi irin wannan cin amana ba. Musamman wai kamar yadda ka faɗa ka ce an ji an ɗauko wani daga can wani waje. Mai unguwa ne fa.
Eh, mai unguwa ne mana. Saboda raini. Da rainin sarauta, da rainin matabar sarauta, saboda a ci mutuncin mu akai.
Saboda raini.
Wannan aikin wambai ne.
Ni fa na gaya maka, na ce maka ni fa dama in dai har ba su tabbatar da kai a matsayin sarki ba, to fa ni dama.
Allah sarki, sarkin dawaki, sarkin dawaki nawa masoyina ne kai.
To ai cancanta, Ni cancanta nake dubawa.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Na duba na ga cewar kai ne ka cancanta 100%, to dan me za a haka?
Kai nake ƙaunata. Cin mutunci ne.
A zo a ci, a zo a ci amana, a ci mutunci.
Cin mutunci ne.
Amma Shikenan za su gani ai.
mutunci ne. A to.
Ai ba za mu ƙyale, ai ba za mu ƙyale ba.
Abinda nake so in lallame ka.
Ina jin ka.
Ai babu wani mahalluki da zai tako daga wani guri ba ma a birnin Dala ba.
Sarkin dawaki saboda ya kunsu wani abu nasa na cuta. Kai ice wai zaka yi amfani kai da wannan dabo ka sauke rawanin ka, ai bai isa ba.
Ai abin takaicin wato to ai ni ai abin da kan abin ne ni wato zuciyata sai in ji.
Ai bai Su suka naɗa ka ko sun ba da gudunmuwa naɗa ka?
Haka ne, haka ne, gaskiya ne.
Ba ni na kaka masarautar nan ba ne?
Wannan gaskiya ne.
Gaban mai martaba.
Kwarai da gaske.
Sanda kana harkar fata ba ka ake ba.
Wannan an yi haka ƙwarai da gaske.
Sarkin dawaki, da irin ƙoƙarin da kai haka na rubo ka da kasuwar ka da nan.
Kwarai da gaske.
Da dai baka batta ba.
Haka aka yi. Ana taɓawa dama.
Ba wanda ana taɓa ko?
A ana taɓawa yanzu ai.
Ana taɓa. A yanzu ana yin harkar Ana ne auduga?
Kwarai. Ana yi sosai sosai ba ku ana yi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ana yi.
Ba za a batta ba kenan.
Harkar shinku da auduga duk ba abin da ba a yi.
Ba daina ba.
Ba daina ba.
Allahu akbar. Da wahala fa a sami irin ku sarkin dawaki masu riƙe sana'a gado irin ta da.
To ya To ya za a yi? Wannan ai wannan shine wajibi ai.
Sun dama mu da la'ilu da Qur'ani.
Na'am. Na'am, da sakur da bi da risala.
Duk muna yi, duk muna yi, mun yi sosai.
Na'am.
Abubuwan namu. Ka fara tuno irin wannan ne su masa kuka.
Wallahi tallahi.
Magana ce ta su malam ɗan kyalloyi.
To yanzu menene abin yi?
Su malam ɗan ruwan tsa.
Ƙwarai ku. Nace Me abin yi yanzu?
Su buzun kwami. A sarkin dawaki.
Na jin ka.
Abin da zai faru. Ba za ka ajiye raunin nan ba, ka yi haƙuri.
A da ka ƙyale ni tuni da na yake hukunci. To
Ba su suka naɗa ka ba su sauke ka.
Na dawo baya kenan.
Ka zo yanzu mu zauna.
To.
Wallahi abin da yake a duniya da aka yi shi ba akan gaskiya ba, ba inda yake zuwa.
Kuma ni abin da yake ban takaici ma kuma da suka yi haka ɗin wai su neme ni ma. Har yanzu ba da ya ce ni wani abu.
To ba su raina mu ba? Ba su raina mu ba?
Kai.
Inda ba ganin mutuncin mu suke yi ba?
Kai jama'a.
Kai Duk wanda ya taɓa mu ko to ya shiga uku.
wannan irin raini har ina.
Ka gani? Duk wanda ya taɓa mu ya yi tsoron abin da zai dawo masa.
Ai za su gani su ma.
To koma za mu ja da bayan ni da kai.
To shikenan.
Mu ɗame.
Ba komai.
Wannan sarautar. Ai har yanzu ba a tabbatar da naɗinsa ba ko?
Ba tabbatar ba. Har yanzu lilo take.
To ba zai hau wannan kujerar ba. Idan kuma ya hauta ba ma na san ma in ce ya hau saboda zai iya zama sabo a bakina. Ba zai ma hau ba kan ma ya hau sai na tsantsar da shi.
Riƙe abin a zuciyarka.
To.
Karka amayar.
To.
Karka amayar ƙyale Shikenan.
ka basu. Mu zura idan.
Shikenan ba komai.
Sharrin aikin su jira fitowar rana.
Kwarai kuwa.
Za ta faɗi da su ko ba ta faɗi da su ba.
Kuma dama an ce tsayin nasara sai za shi gida.
Rasdan ya mana wannan illar. Gashi ya mana?
Kwarai kuwa.
Ba nasara ne gashi ba? To bai cuce mu ba?
Kuma haka ne.
Ba komai, ƙyale su kawai. Karɓi da su.
Dalai ikon Allah, dalai ikon Allah. Masarautar Dala muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,